To wato ainihin abin ya lalace wanda ya zo ma al'umman nan kowane irin sakta ne. To inda abin da ya fi ban takaici, ya fi ban haushi, shine in aka lalace ana tsammanin gyara wani lokaci. Ta ina ake tsammanin gyara a ƙasar nan? Ina tambaya ne. Wala Allah kila a duba ɓangaren addini ko? To yanzu kuma ɓangaren addinin ya cika da 'yan 419. Har ma wani sunansa Ustaz 419 da Sheikh 419 duk akwai suna. Yanzu na kaga mutum wa Sheikh ne ko Ustaz, amma mayaudari ne, maƙaryaci, matsoraci, wawa. Ba amma yana magana da yawun addini. Ba za ka je gidansa ka ga addinin ba, ba za ka yi magana da shi ka ga addinin ba, ba za ka dabi'a da shi ka ga addinin ba, amma yana magana addini. Shi ma ya zama business. Addinin ma an maishe shi abin nan, sana'a na samun abubuwan duniya. Wallahi gara lalacewan ɗan fashi da gara lalacewan malam, saboda shi bai ƙaryan addini bai, dama ya ce sata yake. To amma ka je kana sata da sunan addini. Irin haka nan aka ce wani malami ya dami wata jiha, ba zan faɗa ba kada a gane, amma na san wanda suka sani sun san magana. Ya dami wata gwamnan wani jiha wai sai a yi shari'a musulunci. Ya dame su, ya dame su, shari'ar musulunci in ba za a yi ba, a fi gwamna ya fito fili ga mana in ba za a yi shari'an ba, kai kai shari'ar musulunci, shari'ar musulunci. To suka ce kai mutum na ya matsa mana shari'a kullum yanzu. Sai suka ce ai sun san maganin sa. Sai suka kira shi suka ce afata mana, afata mana. To ai batun shari'an nan ne ana son ita gwamnati tana so ta yi. To amma akwai waɗansu matsaloli ne. Suka ce kaga kamar sai suka nuna mashi hoto, kaga wannan matan da wannan yaron, to ta ce ita zina ta yi ta samu wannan yaron, kuma ta yadda a yi mata hukuncin Allah. To amma matsalan yanzu shine kaga yanzu ana mutum an kai shari'a ta ce ta yadda a yi mata, to kaga an kai shari'a za a yi fara da ita kenan. Sai ya fashe da kuka ya ce wallahi ni ne, ɗana ne, ɗana ne, wallahi har da fitsari a wando. Suka ce, sai ya ce ku rufa ma asiri, bai sake dawowa masallaci ya ce a shari'a musulunci ba, sai kake ji. Irin wa'annan ka dinga ji gashi nan. Har ma akwai lokacin da ita su ma hukumomi suka ga ustazan sun dame su shari'a musulunci, shari'a musulunci, suka tattara su a Abuja, suka ce da su to malamai, to bismillah, fa sai aka shiga da su wani katon hall shaƙe da kuɗi, aka ce to kowa ya ɗibi na ɗiba ya bar na bari. Suka ga kuɗi hemi. To kuma su ba su san cewa kuɗi za a ɗiba ba, ba su je da gana masu goma. Saboda haka wani wannan ya cika aljihu, wannan ya buɗe ƙarƙashin rawani ya tsura, wannan ya hula ƙube, wannan ya sa a nan, wani ma sai kwaba a baya ya su aje ya shiga ɗebowa. To sai a wani yake cewa kai jama'a, anya wannan ba tarko aka yi mana ba? Mai a baya ce gafara nan ba za ka ɗiba ba ka tarko. Wannan wani daga cikin sojoji yake faɗi a masallaci yake cewa jama'a batun shari'an nan a manta da shi kawai, domin duk malaman nan da kuke gani an tattara su ga abin da yana cikin wani ce duk kuma ce duk gaba ɗayan mu ga abin da aka yi mana. To su yanzu ba su abin da ba su sani ba shine bidiyo na nan na kallon su, ana ɗaukan hoto, ai ta dariya ce kaga ustazun bake. To yan business sun cika ɓangaren addini, su ne hayaniya, haya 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 haya, rediyo ne, sifikoki ne, ga sunan duk a cika mutane da surutu, musamman bayan sallan su bahi. Har nake cewa innan surutan gaskiya maimakon hayaniyan nan kawai da ma sun shirya a masallacin a zo a yi karin kumallo a shirya koko da kosai, wallahi ya fi wannan hayaniya. Kuna tsammanin inda za a samu masallaci ana ɗan raba koko da kosai da safe, a kuke tsammani? Ko abin karin kumallo? Yanzu na ga jama'a ya fi ka dinga bambami haya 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 wai kana wa'azi. To wannan ɓangaren da shi bai kamata a ji lalacewa ta ɓangaren shi ba, amma ta nan abin da ake ji kenan.
Saboda haka yanzu al'umma ta koma ba wani ɓangare da za ka taɓa face haka nan. Ban ce maka kowane mutum ba.